Sannan batun raba hadisi cewa hadisi mutawatir, hadisi ahadi wajen kafa hujja da shi, wannan magabata daga kan as-sahaba, at-tabi'un, atba'ut tabi'in, irin su al-a'immatul arba'a, irin su al-imam Abu Hanifa, al-imam Malik, al-imam Shafi, al-imam Ahmad bin Hanbal, abin da suke kalla in ya zama na hadisin ya tabbata manzo Allah ya faɗa, in dai isnadin ya inganta, to magana ta kare. Ba cewa wannan ahadi ne ko wannan mutawatiri ne ba za a kafa hujja da shi ba saboda ahadi ne. A suna ɗaukar sa a matsayin hujja a kowane babi, a babul aqida haka a babul ahkam. Shi yasa za mu ga al-Imam al-Bukhari ma kullu babi a Sahih al-Bukhari cewa kitabu akhbaril ahad, domin nuni akan cewa hujja ne. To abin da ya shafi daga baya-baya, wato an shigar da abin da ya shafi masail usuliyya, mun gane ba, ilimi na usul fiqh cikin abin da ya shafi ilmu mustalahil hadis, sai aka gauraya aka cakuɗa. Wanda ka iya cewa tun daga kan ka ɗauko al-Khatib al-Baghdadi, tun daga littafinsa al-Kifaya fi ma'rifatu usuli ilmin ruwaya, za ka ga wajen batun bambance a batun ahadi da mutawatir, har aka zo kan su ma'rifatu anwa'i ulumul hadis, wanda ya fi shahara da muqaddimatu bin salah, an gane da kyau ba, wanda Mulla Ali al-Qari shi ya fara yin wannan suna, amma asalin sunan littafin ma'rifatu anwa'i ulumul hadis, yasa sai maka annu'u kaza, annu'u kaza, annu'u kaza, annu'u al-awwal kaza, an gane da kyau. To shine suke batun cewa har aka zo kan su al-Iraqi cikin alfiya suka yi awaki irin su as-Suyuti cikin alfiyarsa, cewa in hadisi ya inganta zuwa ga manzon Allah, in dai ahadi ne ba mutawatiri ba, to wannan yana fa'idantar da azzan ne, baya fa'idantar da yaqini. Sai dai idan an samu ƙa'idodi da suka goyi bayan su suka karfafe shi, to a lokaci sai ya fa'idantar da ilimi, kamar yadda al-Hafiz An-Nuzhatun Nazar yayi wannan bayani. To a nan zato da aka ce ba ana nufin zato na kokonto ba, ana nufin zato rinjayayye, azzannur rajih, ba azzannul marjuh ba. Ba kuma ana nufin cewa a'a hadisin bai inganta ba, a'a ana nufin bai kai matsayin ka bashi matsayin hukuncin mutawatiri ba. Duk da ya tabbata din zuwa ga manzon Allah, amma ba za ka bashi hukuncin mutawatiri ba. Ba wai ana nufin cewa a'a bai tabbata ba kwata kwata manzon Allah bai faɗa ba, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin a'a ba za ka yanke maka ce masa lalle dilalarsa dilala ce wato qat'iyya kamar mutawatir, tunda akwai wanda yake qat'iyyu thubut, qat'iyyu dilala. Kaga kamar alqur'ani qat'iyyu thubut ne, wasu ayoyin kuma qat'iyyu dilala ne, wasu ayoyin kuma zaka samu zanniyatu dilala. To haka hadisi mutawatiri zaka samu qat'iyyu thubut ne, wasu hadisan kuma ya zanto qat'iyatu dilala, wasu hadisan mutawatir kuma ya zanto zanniyatu dilala. An gane da kyau? To shi hadisi ahadi wannan fa duk maganganu ne na usul fiqh. To shi ne ake wannan bambancewa, amma ba ana nufin wai kore hadisin manzo Allah ba. Idan kace zaka ɗauki wannan, to a mafiya yawan hadisan manzo Allah duk ahad ne. Zaka kore hadisai na manzo Allah da yawa ka rusa su. Ko irin su as-Suyuti da suka yi rubutu kan hadisai mutawatirai, in ka ɗauki irin su al-azharul mutanasira, mun gane ba, nazamul mutanasir, za ka ga hadisan da ake kawo ake magana mutawatir, za ka ga adadin su tare da wasu ma ba mutawatir ba ne aka shiga, za ka ga ba su da yawa. To mafi yawa a haɗe, to kaga za a rushe sunnoni na manzon Allah da yawa, wanda kuma su masu wannan maganar ‘yan baya ne, ba ma kuma haka suke nufi da wannan maganar tasu. To kun gane da kyau? To wannan shine abin da ake shi yasa za ka ga wajen al-Imam Abu Hanifa, shi karanta Fatiha a sallah ba farilla ba, amma wajibi ne.
Abin da yake farilla shine kawai karanta alqur'ani a sallah. Saboda shi yana bambance tsakanin abin da ya tabbata mutawatiri kamar alqur'ani ko wani hadisi mutawatiri, to ne yakan ce masa farilla ne. Amma abin da ya tabbata ta hanyar ahad sai ce masa wajibi. To da haka hadisin Ubada da ya zo a Sahih al-Bukhari sai Muslim cewa la salata illa bi fatiha kida, kaga hadis ne ahadi, cewa babu sallah ga wanda bai karanta ba, kaga hadisi ne ahadi. To da haka sai ce wajibi ne karanta fatiha. Amma karanta alqur'ani ba, kaga faqaru ma tayassara min alqur'an, sai ce wannan kuma farilla ne. Amma kuma al'asar al-fard da al-wajib duk abu ɗaya ne, babu bambanci in banda wajen shi Abu Hanifa. Sai kuma ruwa da aka samu daga shi al-Imam Ibn Ahmad kamar da yake al-Musawwada fi usul fiqh li ali Taymiyyah, shi ma an kawo wata ruwa yana bambanta al-fard da al-wajib da al-lazim, amma dai ar-rajih duk abu ɗaya ne, al-fard da al-wajib da al-lazim duk abu ɗaya ne. Da haka hadisi in ya inganta ahad ne ko mutawatiri, to lalle wannan ya tabbata a matsayin magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a inkari ba a kore ta. Wannan shi ne abin da magabata suke kai. Saboda haka ba daidai ba ne abin da yake ja wannan kuma rashin yadda da matsayi. Wasu suna ɗauka matsayinsu sama sakamakon jahilai sun ba su matsayin da ba su kai ba, to wannan sai ya ba su rinka kwaɓa da shirme cikin addini da kuma sunan ilimi, kuma alhali abin ba haka yake ba. Wanda mun zo lokacin kalbul haqa'iq, ma'abota ilimi sai a mai da su jahilai, jahilan kuma sai a mai da su su ne malamai masana, imma saboda wata shahada, wasu alqab ilmiya na ƙarshen zamani. Kuma wannan hanya ce haka ta mafarnata. Lokacin da kafirai suke ce manzo Allah wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, kai ba manzon Allah ba ne. A lokacin kuma ake ce Musailamatul kazzab, shi manzon Allah ne, annabi. Kalbul haqa'iq. To haka abubuwa suke tafiya. A lokacin da ake zagin su a Sheikhul Albani, ake cewa ba su da malamai, saboda haka bai halatta a karɓi maganganun su akan hadisi ba. To a lokacin kuma wasu jahilai kuma suke magana akan hadisin kuma a karɓa. An gane kyau? Wanda hatta mabarnata yan bid'a, wanda su yan bid'a da suke kambabawa cewa masana hadisi ne, sun jinjina wa Sheikhul Albani cewa ya san hadisi. Madauki Abdullahi ibn Siddiq al-Ghumari, wanda har dan bid'a ma ya kira wa Sheikhul Albani, amma a littafinsa Sabilut Tawfiq cewa ya Sheikhul Albani ya arifu al-hadisa ma'rifatan jayyida. Sheikhul Albani ya san hadisi kyakkyawar sani. Haka wansa Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari a littafinsa Darul Gamam da kuma littafinsa Al-Jawab Mufid ya tabbatar da Sheikhul Albani ya san hadisi. Amma sai ce ba ma shi da malami. To mutum ya taɓa yin wannan karatun ba malami? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Malaminsa na farko babansa ne. Eh, babansa ne malamin, ga irin su Sa'id al-Burhani, ga sauransu, ga irin su shaida da malaman hadisi suka bashi, irin su Badi'uddin As-Sindi, babban malami na hadisi a ƙasar Indiya. Ya ba a Sheikhul Albani shaida. Har ma ya ɗauki ijazar ya ba wa ɗalibansa irin su Mashhur Hassan Al Salman, irin su Aliyu al-Halabi, irin su Abu Usama Salim Ibn Eid al-Hilali. Yace tunda ku ɗaliban Albani ne kuma ga shaidar da ya baku, to ga ijaza na baku akan hadisi, kun san hadisi. Har jami'a al-Jami'a Salafiyya da take nan India, wanda dukkan malaman hadisi ne suke cikinta, suka nemi a Sheikhul Albani ya zo ya ja ragamar shugabancin hadisi a jami'a, ya ba da uzuri. Takanas suka zo suka same shi al'udu. To amma sai a ce ai ba shi da malami, ba za a karɓi ilimin sa ba saboda zahilci. Mutum ya taɓa yin irin wannan ilimin ba malami. Kuma a gefe guda kuma shi al-Ghumari, Ahmad ibn Siddiq al-Ghumari, shi kuma su ce a dai yanzu babu hafizi irinsa a duniyar hadisi. Shi kuma da kansa a littafinsa Al-Bahrul Amiq yake cewa bai yi karatun hadisi wajen malami ba, ba shi da malami a ilimin hadisi. Amma suna cewa kuma ba ka masa sanin hadisi a duniya a yanzu, shine hafizi a wannan karni, kuma da bakin sa ya ce ba shi da malami a hadisi.
Shi da kansa ya koya, amma kuma shi ba a sukarsa. Wanda ya iya kuma ya kore shi kuma ana cewa ba shi da malami. Kaga ramatni bida'iha wasallat. Ai shi malami me yasa ake cewa karatu gaban malami? Ai saboda ka gane karatun, ka iya shi, ka fahimce shi daidai. Shine manufar ai. Idan ka zauna gaban malami, in malamin ka ya kai 100, sai zanto baka iya karatun ba, baka gane ba, baka fahimta ba, to dan ka zauna gaban malamai 100 ko 1000, wannan sai ya mai cewa ka san ilimi? Ba zai mai cewa ka san ilimi ba. An gane da kyau? Amma idan ka iya ilimi ɗin, ka gane, ka fahimce shi, ko da baka da malamai shahararru misali, wannan sai ya suka ga iliminka? A'a, ai ka iya ilimi, kuma iya wadda ba shine abin nema, shine abin buƙata, shine abin da ake nema. Kuma sannan cewa ba malami, ai ba kowane littafi ba ne za ka buɗe gaban malami ka koye shi. Haka ba ne. Ko su Ibn Hajar da ake magana, ai ba wai littafi ne suka ɗauka sai su sa gaban malami su koya ba. A'a, akwai littafan da za ka koya gaban malami, ka nemi ƙarin bayanai wajen malami. Akwai kuma waɗanda kai a karan kanka za ka ci gaba da karatu saboda ka samu mai ahaliya. Mun gane ba? Anta mu'ahhalun wa mukawwanun bi dhalik. Ka samu ahaliya da damar haka, kana da kafa'a da ahaliya da ta'akkul dan haka. Duk malaman duniya gaba ɗaya haka abin yake. An karɓa gaban malamai kuma ana nazari, ana bincike cikin littattafai. Haka ilimi yake. Ai ba kowane littafi da zaka zo ka buɗe gaban malami ka sauke sannan ka sa wannan, ka sa wannan. A'a, akwai matakin da zaka kai wanda zaka kai zuwa ga me shikenan ka ci gaba nazari kuma tare da neman mai istifsarat. To haka tsarin yan bid'a yake, dillalan sharri kenan. An gane da kyau? To da haka wajibi ne riko da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mimma qadaita. Ragowar bayani a wannan ayar sai gobe. Wa bi hadha qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya kafa hujja da wannan sanin da Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu hujja, ya musu kusa da shi, yace kun san shi, kun san ɗabi'arsa, kun san halinsa, dan me za ku karyata shi? To haka da duk mutumin kirki da zai kawo hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka da hujjar cewa ba za ka karɓi hadisinsa ba, sai idan kana da wata shaidar da za ka bayar cewa ba da kirkin ba ne. Wannan shi ne abin da malamai suka yi hujja da shi. Allah subhanahu wataala ya nizamta hujjarsa ga Qurayshawa da abin da suka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam na nagartar shi, cewa wannan ya nizamta musu su karɓi maganarsa. Haka nan kai ma duk abin da za a rawaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa da salsala ingantacciya, mazajen da suka rawaito dukkaninsu a tarihi ba a same su da abin asha ba, ba a same su da ƙarya ba, kuma an yi musu shaida da ilimi, to baka da hujjar da zaka karyata wannan maganar. Ballantana har ka buɗi baki ka ce ba dukkan abin da aka ce sahihi ba ne Annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. In kaga an ce Annabi bai faɗa ba, to an samu wani dalilin da yake nuna bai faɗa din ba. An same shi a sanadi, kowace irin illa kuma aka illanta matani da shi, to a sanadi ta samu asali ba a matani kadai ba. Malaman hadisi ba sa illanta hadisi da matani kadai, sai kaga sun ambaci illanta inda ta samo asali daga matani, daga sanadi. Sanadin su ne waɗannan mazajen da ake karantawa, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Dukkan waɗannan da ake ambatansu kowanne sunan shi yana nan taskake da bayanin da aka yi a kansa. In ma ba a san shi ba, za a rubuta cewa wane wane ba a san shi ba, wanda ya isa bayani. Saboda haka babu hadisin da ya inganta babu wata illa tare da shi kuma ka riƙa ɗarɗar wai Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. In haka ne babu wani abin da za ka karɓe shi na hadisin manzala, kowanne ma za ka iya sa masa shakka kenan. Kowanne aka faɗa za ka iya cewa ba lallai da Annabi ya faɗa ba. Ba duka wani abin da yake yiwa a hankali ba yake tabbata a waƙi. Hankalinka, ƙwaƙwalwarka za ta iya sifanta ma, za ta iya maka tunanin kowane irin abu, amma ba lallai ya faru ba.
Laysa ma jaza fil aqli abin nan takhayyuluhu jaza wuqu'uhu. Yanzu zaka iya tunani a kwakwalwarka za a wayi gari ko ina aka duba a cikin garin Bauchi banda gwalagwalai ba abin da za a gani. Zai yiwu ko Allah ya haka kuma zai yiwu ba? Zai yiwu. Amma ya yiwu din?
Tukuna.
Saboda ka kowa loka ba abin da ba za ta yi wunan kafin mu tashi kowa Allah ya masa fiffike. Muna tashi kawai mu tashi zama. Allah ba zai iya yi ba a hankali ba abin da ba za ka iya kawo ba, amma a aikace a ƙasa akwai ko babu ba. Don haka dan kwakwalwarka ta baka cewa ai annabi ba lalle ya faɗa ba, wannan koma mai shi kansa alƙur'ani ka cewa Allah ba lalle ya saukar da shi ba. Saboda haka wannan shine inkari na biyu da Allah subhanahu wataala ya musu, cewa sun san annabi, sun san halinsa, dan ba za su karɓi abin da ya zo musu da shi na alƙur'ani da gaskiyar da ya zo musu da ita.
Ciyarwa. Kamar yadda Anas dan Malik ya faɗa cikin wani hadisi, ya ce sadda manzon Allah ya zo garin Madina komai sai da ya haske. Daga ran da manzon Allah ya kwanta ya rasu sai da komai ya yi duhu. To wannan nurul ladhi anzalna, wannan hasken da muka saukar, me yasa aka kira Qur'ani da haske a nan? Dan saboda yana haskaka maka hanyar da ya rufe da duhu. Dan ya nuna maka cewa shiriya ita ce haske, duhu ita ce bata. Kenan yana nufin cewa duk mutumin da bai samu shiriyar Qur'ani ba yana cikin duhu kenan. Duk kuma mutumin da ya samu shiriyar Alqur'ani yana cikin haske. Wannan hasken ba yana nufin haske na dare ba. Ita wannan ba yana nufin haske wanda kuke gani na fitila ba. Ita hasken Qur'ani ta fi fitila haske. Duhu na kafirci da bid'a ta fi duhun duhu haske, wato ainihin tsananin duhu. To idan muka duba, to kamar yadda in ka zo ka ga waje da duhu kakan sa fitilla ka haska sai ka ga komai ko? To haka Qur'ani ya zo ya tadda mutane cikin duhu sai ya sanya haskensa sai ya haska kowa ya gani. To shi yasa ya ce wan nurin lazi anzalna. Wani lokaci ma Allah yakan bayyana musulunci a matsayin haske kamar yadda ya zo cikin suratul Zumar. Kamar yadda Allah ya ce afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam, sai ce fa huwa ala nurin min rabbi fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya ce duk wanda aka buɗe zuciyarsa aka zuba musulunci, to Allah ya ce to ka tabbatar da wannan mutum yana kan wani haske na ubangijinsa. To kaga haske a nan yana nufin musulunci. Nan kuma wan nurin ladhi anzalna, da hasken da muka sauka yana nufin alkur'ani mai girma. Dan duk mutumin da kaga yayi riko da Qur'ani za ga rayuwar shi a cikin haske take. Wanda ya riko da sabanin tafa zaka samu rayuwar shi baya cikin haske. Kuma ka duba babu wani littafi da ake yi wa hidima kamar Qur'ani. Ka gaya mu wace littafi ne wanda ake zuwa a zo a karanta shi a yi fassararsa tun daga farkon kwana 30 har zuwa ƙarshen kwana 30. A zuwa ana karantawa ana fassarawa. Wace littafi take da wannan hidima? Babu kama Alkur'ani. Wace littafi ake zauna a haddace shi lokaci bayan lokaci kuma a zo a karanta shi ba Alkur'ani. Yanzu duk wanda suke da wasu sauran addinai irin Kiristoci, Yahudawa suna da Old Testament, Kiristoci suna da New Testament wanda shine Linjila din. Amma za ka ga pastor ya kai reverend amma bai haddace ta ba. In zai istidlali da abin da ke cikin Bible din sai ya buɗe. Amma mu Alkur'ani da Allah ya sauke mana ita, duk abin da muke so mu istidlali da ita da ka muke kawowa. Kuma za ka zo ka samu yaro ɗan ƙarami ya haddace shi, wanda za ka zo ka samu su kuma wancan ba ma yara ba, manyan ma sun kasa haddacewa. Amma Qur'ani sai ka samu yaro ya haddace su saboda albarkar da yake cikinta. To wannan yana nuna cewa ku yi imani da Allah da manzansa da kuma wannan hasken da aka saukar. Qur'ani ya zama haske ne saboda duk wanda ya shiryu da shi yana cikin haske, wanda kuma bai shiryu da Qur'ani ba yana cikin wa duhu. Kuma ka dubi rayuwar duk mutumin da ya riko da Alkur'ani, ba ka kwatanta albarkan wannan rayuwar da wani rayuwa. Ko tsufa ne aka ce ga mahaddacin Qur'ani tsoho, ya tsufarsa take kasancewa. Kai ko ba mahaddaci ba ne, makarancin Qur'ani ya tsufa, kana haɗa shi da mutumin da ɗan boko ne ya yi ritaya, wanda farfesa ne, ya kake ganin rayuwar tasu? Sai ka ga wancan ido babu, Amma wannan gashi tartar kuma da sauran lafiyarsa, wallahi albarkacin Qur'ani mai girma ne. To shi yasa za ga hatta tsufan daban yake, in samartakan ne za ga samartakan daban take, ba dan kuma saboda hasken da yake cikin wannan Alkur'ani mai girma. Yasa ya ce wan nuril ladzi anzalna, da wannan hasken da muka saukar, mun saukar da shi dan ya zama shiriya. Amfanin Qur'ani, dalilin da yasa aka saukar da shi dan abubuwa uku ne. Na farko, dan mai imani da shi, kuma gashi ya ce wa aminu billahi wa rasulihi wan nuril ladhi anzalna. Na farko, ku yi imani da Qur'anin, ku yarda da shi. Na biyu, ku yi aiki da Alqur'anin, ya zama shine constitution naku, ya zama shine madogarar rayuwarku, ya zama shine jagorar rayuwarku. Abu na uku shine ku karanta shi, ya zama ba ku da wani abin hira, abokin hira in ba Alqur'ani ba. Idan Qur'ani ya wuce wannan lissafin guda uku a rayuwar musulmi, to ko shakka babu musulmi bai da madogara a rayuwarsa. Idan ya zama Qur'anin imani ne kawai kai da shi cewa ka yarda a matsayin shi littafin Allah ne, amma karanta shi baya cikin ajandanka, sannan wato aiki da shi baya cikin ajandanka, to wannan yana nuna cewa da kai da Qur'ani kun yi hannun riga. To kenan ba wai imani kaɗai ba ne ake buƙata, bayan imanin ana so ku ringa wa aiki da shi, sannan ana so ku ringa karanta shi. To alhamdulillah ana ƙoƙarin karanta, amma aiki da shi fa, aiki da shi kuma yana wahala. Manzon Allah har yakan je ya samu sahabbai ce ku karanta min Qur'ani ji, har su ce kai fa aka saukar mawa ya Rasulullah. Sai annabi ya ce wa Ka'ab, karanta min Qur'ani. Ya ce ni ya Rasulullah in karanta min Qur'ani? Ya ce ina so ne in ji ta daga wani na. Sai ya ce sai na buɗe suratul Nisa, sai na fara karantawa. Suratul Nisa ya dinga karanta, manzon Allah yana jinsa. Sai da ya zo kan wata aya, fa kaifa iza ji'na min kulli ummatin bi rasulin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai ga hawaye na fitowa na gangarwa daga idan manzon Allah, yana ce masa hasbuka hasbuka hasbuka, ya isa haka, ya isa haka. Saboda ayar da ya karanta tana da nauyi matuƙa. Sahabi ne Abu Musa al-Ash'ari, yana karatu, sai annabi ya ce jiya na wuce na ji kana karatu, karatunka akwai daɗi, kuma karatunka muryarka Allah ya baka ɗaya daga cikin muryar iyalan gidan Annabi Dawud, dan suna da daɗin murya. Dan Annabi Dawud in yana karatu, tsuntsu in ya zo daga sama tsayawa yake, ruwa in yana gangara sai ta tsaya cak, saboda kawai daɗin muryarsa. To sai ya ce wannan sahabin muryarka ta yi kama da muryarsu. Sai sahabin sai ya ce wa manzo Allah, wallahi ni kuma da na san kana ji na ina karatun, wallahi da na karanta fiye da yadda nake karantawa. To kaga wannan duka yana cikin wa aminu billahi wa rasul wan nuril ladhi anzalna. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, idan ina karatu sai in dinga jin motsi, sai in dinga jin kamar ana takowa ana zuwa wajena. Ya ce wata rana ina cikin karatu kawai da daddare, kawai sai nake jin in na fara karatun sai in ji doki na ta yi kuka haka, ta yi kugi. In na daina sai in ji ta yi shiru, in na fara sai ta yi. Fitan da zan yi in je in leƙa saboda akwai ɗana kusa da dokin, kan dokin ta taka shi. Kawai sai na ga wani haske ya yi sama. Sai na je na gaya wa manzo Allah, sai annabi ya ce ai mala'iku ne, da ka ci gaba da karatun da sun bayyana sun zo wajenka saboda daɗin karatunka. So daga cikin albarkan Qur'ani, malam, ko baka jin me ake faɗa kana jin daɗin sa in kana da imani. Ko arnan nan sukan zo su saurara. Ka duba Queen Elizabeth, ta ce tana fama da depression na matsala rashin natsuwa, amma ba ta samun natsuwa sai ta kira alarammomi sun karanta mata Qur'ani. Amma har ta mutu kuma bata musulunta ba. Akwai bidiyo yana yawo a social media wanda ta kira alarammomi suka zo suna karanta mata Qur'ani. To shi Qur'ani ba yadda za a yi ne a karanta maka shi ka tashi a tutan babu baka ji imaninka ya ƙara ba. In dai har baka ji imaninka ya ƙara ba, to ka tuhumi imaninka. To shi yasa ya ce wan nuri ladhi anzalna. Yanzu in mun karanta kafin mu tashi tafsirin nan, kowa sai ya ji imanin shi ya ƙaru. Saboda idan kana da cuta ta depression, ka yawaita karatun Qur'ani da saurare, zaka warke daga depression. Idan kana da Cuta ta abin da ya shafi faduwan gaba da tsoro, ka yawaita sauraron Qur'ani ka karanta, za ka rabu da shi. Saboda me? Haske ne wanda Allah ya saukar da shi, yana haskaka rayuwar mumuni. Idan Allah ya so ya maka uquba ko, to sai ya raba ka da Qur'ani. Daga ran da ka rabu da Qur'ani, baka da alaka ta fuskar saurare, baka da alaka ta fuskan karanta shi, ko baka da alaka ta fuskan a zauna a fassara ka ji. Da wannan Allah ya ɗebe alheri gaba ɗaya a rayuwanka. Gaba ɗaya, ina magana ne gaba ɗaya alheri Allah ya ɗebe shi a rayuwanka. Kuma ka je ka duba duk mutanen da suke da matsala ta ƙeƙashewar zuciya, da akwai mutumin da za ga ƙeƙashewar zuciya ta sa ko mutuwa ake yi baya tsoro, ko mutuwa aka yi baya jin wani tsoron Allah a ransa cewa an yi mutuwa bari ya ji tsoron Allah kar shi ma tashi ta faru. Wallahi ƙeƙashewar zuciya ne. Ka so ka lizimci sauraron Qur'ani, zuciyarka za ta dawo ta warke. Duka wannan yana zama ne sanadiyan Alqur'ani mai girma. Sai sa ya ce wan nuril ladhi anzalna. Wani lokaci sai ya bayyana Qur'anin a matsayin shiriya, wani lokaci sai ya bayyana Qur'anin a matsayin waraka. Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi. Qul huwa lil ladzina amanu, sai ce hudan wa shifa. Ka gaya wa masu imani wannan Qur'anin hudan ne, shiriya ce, wa shifa kuma waraka ce ga duk cututtukan da ke damunka. Dalilin yadda da Qur'anin ne a matsayin jagora ko shiriya ko waraka, sai ga ko arne ya yadda za ta yi mishi magani, sai ta yi mishi magani. Musulmi kuma in ya sha shakka ba ta mishi magani. To saboda haka wannan yana nuna mana mahimmancin riƙo da wa Alkur'ani mai girma. Kuma babu wani littafi da zaka karanta ka karanta harafi ɗaya a baka lada 30 sai wa? Sai Qur'ani. Yanzu idan ka ce alif lam mim, a lada 30, 10 ko ba, a la 10, mim 10, in ka hada nawa? 30. So idan ka karanta qul huwallahu ka lissafa lada nawa zaka samu. To kaga ashe anan idan aka haramta maka karanta shi, to an haramta maka rahamar Allah ne. In aka haramta.